القتل.
Yawwa, ka gani ko? Ai ka faɗi abin da niyyan aibata manzon Allah ake nufi, sai zama raini sosai, a kashe mutum.
نعم، وقد مضى من مذاهب العلماء في ذلك ويأتي ما يدل عليه.
Ya ce wannan magana dangane da waye ya zagi annabi, waye ya zagi annabi, ce wannan duk ya wuce da maganganun malamai. Kada ka ce ina kawo maka maganganu ne da ka bari mu shiga alƙur'ani, in ji malam. Bari mu shiga magana alƙur'ani, mu je magana hadisi.
نعم، فصل.
Rabewa.
نعم، في الحجة في إيجاب قتل من سبه.
Ga hujja na abin da ya ja dole a kashe mutum wanda ya zagi manzon Allah.
نعم، فمن القرآن.
Qur'ani ga abin da ya ce.
لعنه تعالى لمؤذيه في الدنيا والآخرة.
Duk wanda ya cuci manzon Allah, mun sha faɗa abin da ake ce ma izaya shine ba duka ba ne, ka gaya ma mutum kalmar da zai ji zafi a zuciyarsa, ko ka gaya masa abin da ya san shi ba haka yake ba. Ko abokinmu, aboki ne cikin abokan yan uwa, ka gaya ma mutum wani abu zai masa zafi, in aka ce masa ai wani ya ce kaza, sai ga sun gaisa suna cewa suna dariya, amma abin na masa zafi a zuciya. Duk da ya samu kaɗai shi da wani, ko kai bai gaya maka ba, zai gaya masa, ai ce malam ba ya ce kaza a kai na kowa ne ya ce kaza a kai. To wannan shine zai ya sa abin da ka faɗa ba haka ba ne. To cutarwa, to in kai ma manzo Allah irin wannan, Allah tsine maka zai.
وقرانه تعالى أذاه بأذاه.
Kuma ya ishe ka girmama annabi, Allah da zai ce wanda ya cuci Allah ya yi kaza, wanda ya cuci annabi ya yi kaza, wanda ya cuci mumini sai ya yi kaza, sai ba yi haka ba. Sai Allah ya haɗa maganar wanda ya cuce shi, shi Allah, da wanda ya cuci annabi abu ɗaya. Me yasa aka haɗa su? Don za a kashe su. Wanda ya zagi mumini fa ba za a kashe shi ba. Ko sahabi ka zaga a addinin musulunci babu kisa. Ko sahabi haramun ne. Kaga ba Allah ya ce iyyakum wa ashabi, ko ku kiyayi sahabbai na, ko la tattahizu mu garadan, ka ku riƙe su karan bara da amma ce kai sahabi ne, wannan shine garad. Nan da nan kawai ka kwaɓa sunan manzo a sahabi ka buga misali, balle ka kira sunan manzo Allah. Ko ai abu mutane mun saba da shi bai da kyau mu bari a ce kai Allah ne, a wannan baya da kyau. Me kai da adam da magana Allah, wanda da za a yi sa in kuna haɗewa za ka kai shi ƙasa duk ƙarfin shi, kaga maganar shi Allah ne bai taso ba. To saboda haka shine to a nan don girman manzo Allah, ka san cutar da annabi na da girma, sai Allah ya haɗa kalmomin innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. In aka ce la'anahu Allah, maganar aljanna da wannan mai kalmar babu shi. In masu tafsiri za su fassara la'ana Allah, za su ce al-ibadu an rahmatillah, shi a raba mutum daga rahama Allah baki da. Amma da ya zo kan mu'minai fa sai ce wallazina yuzuna al-mu'minina wal mu'minati bi ghairi maktasabu, har sahabbai na cikin wannan, bi ghairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Wanda suka cuci mu'minai kenan. Amma wanda suka cuci Allah, la'anahumullahu fid dunya, Allah ya tsine musu. To fid dunya nan a kashe su ne, a kashe su ne a nan duniya, al'aduna fi duniya wa lahira. In kuma sun je lahira za su gamu da abin da za su gamu da shi. To shi da malam zai kawo mana yanzu yake cewa wa qiranihi ta'ala, Allah ya haɗa cutarsa da cutarwar manzo Allah.
ولا خلاف في قتل من سب الله.
Ba saɓani wanda ya zagi Allah a kashe shi.
نعم، وأن اللعن عندما يستوجب من هو كافر وهو
Ai duk wanda Allah, yau yanzu muka yi magana cewa a kashe musulmi ba kafirci ba ne, amma Allah ya la'anci mutum, wannan ya zama kafiri kaulan wahida. Duk wanda Allah ya la'ance shi to kafiri ne.
فقال نعم، إن الذين يؤذون الله ورسوله.
Allah ya ce Ka gani, shi ne la'anahu la fi dunya wa lahira ko adda lahum azaban muhina. Kaga shi ne al'ayata. Wa qala fi qatilil mu'min, amma wanda ya zagi mumini Ya faɗi irin wannan.
مثل ذلك. فمن لعنته في الدنيا القتل.
Yawa shi wato wa qala fi qa'ilil mu'min, a cikin abin da mumin ya faɗa bisa zalika, fa min la'anatihi fi dunya al-qatl, shi ne a kashe shi. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Na'am, mal'unin aina ma suqifu akhizu. Wato Allah ai ya kawo maganan munafikai ne. Ya ayyuha nabi qul li azwajika wa qul li azwajika wa banat wa qul li azwajika wa banat wa nisa'il mu'minin yaghdudna, qul li azwajika wa banat wa nisa'il mu'minin, ko sai ce mene? Yawwa, yudni alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yuzain wa kana Allah.